Abin al'ajabi, hasashen Mr. Simpson. Dalilin da ya sa hasashen shirin The Simpsons yake jawo yawan gunaguni da kuma kace-nace masu yawa shine yadda da yawa daga cikin hasashen ke faruwa a zahiri, kamar dai yadda shirin ya nuna faruwarsa tun kafin ya faru. Shin a ganinka ta yaya marubutan wannan shirin ke iya sanin abin da zai faru nan gaba, kuma har su fasalta shi tun kafin ya faru? Shin ko dai matafiyan cikin lokaci ne? Akwai ɗimbin hasashen da wannan shiri ya yi wadda daga baya kuma suka tabbata a zahiri, kuma daga cikinsu ne yau za mu zaƙulo wasu daga ciki mu duba. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyarmu domin samun labaran abubuwan al'ajabin duniyarmu. Ina nufin iya labaran abubuwan al'ajabi kawai. Da farko dai, The Simpsons sunan shirin wani bidiyon katun ne mai dogon zango. Kada ka ruɗe yayin da ka je yin binciken The Simpsons, domin za ka ga shirye-shirye ne kala biyu. Na farko shine The Simpsons TV series, wato mai dogon zango, sannan kuma akwai The Simpsons Movie, ƙayyadadde wadda ya fito a shekarar 2007. Kuma ya kasance kamar dai ci gaban na farko ne, wato mai dogon zangon. An fara ɗaukar wannan shiri ne na fim ɗin The Simpsons tun a shekarar 1989, kimanin shekaru 35 kenan da suka gabata, a yayin da shirin ke ɗauke da episode sama da guda 700. Shirin na kewaye ne akan wani magidanci da ake kira da suna Homer Simpson, wadda ya kasance yana da mata mai suna Marge da kuma ɗa namiji mai suna Bart, da 'yarsu wadda ke bin namiji mai suna Lisa, sai kuma 'yarsu 'yar ƙaramar kuma auta da ake kira da suna Maggie. Kafatanin shirin gaba ɗaya ya ɗori ne akan wannan magidanci tare da iyalansa. Kuma an daidaita shirin ne bisa turbar kwaikwayon yadda rayuwar iyalan matsakaicin gidan Ba'amurke yake. Kada dai in cika mu da surutu, bari mu fara duba domin jin wasu daga cikin waɗannan labaru. Amma za mu faro ne daga labaran da suka faru a cikin wannan shekara da muke ciki, wato shekarar 2024. A wannan shekara ma hasashen Mr. Simpson da yawa sun ƙara bayyana a zahiri. Labarinmu na farko shine hasashen 'yan takarar shugabancin ƙasar Amurka na shekarar 2024. Da farko dai ɗan kalli wannan bidiyo. Ko ka san cewa an ɗauki wannan shirin ne tun a shekarar 2010? Sunan episode ɗin Back to the Future, ko kuma mu ce tafiya zuwa shekaru masu zuwa. Wannan shiri ya nuna abubuwa da yawa wadda suka faru a wannan shekara. Misali kuwa shine waɗanda za su kafta a takarar shugabancin ƙasar Amurka. Idan mun duba da kyau, za mu ga manya-manyan 'yan takara guda biyu, su ne ɗan takara namiji da kuma 'yan takara mace. Kuma za mu ga cewa ba ma iya kamanninsu ba, da dai da sunan ɗan takara ya yi daidai da sunan na zahirin ɗan takarar da ya tsaya. Ba iya nan hasashen ya tsaya ba, har ma da irin bayanan kamfen ɗin da 'yan takarar suka yi, inda aka nuna cewa ɗan takara Trump shi ya fi yawan mabiya sakamakon irin bayanan da alkawarurrukan da ya ɗauka a game da tsaro da tattalin arzikin ƙasa. Kuma sak wannan ya yi daidai da abin da ya kasance a zahiri. Kai hatta kayan sawar 'yan takarar da yanayin ɗinkin kayan, har ma da kalar sarƙar lu'ulu'un da ke wuyan 'yan takarar sun yi daidai da abin da ya faru a wannan shekara da muke ciki. Kuma karfa mu shafa'a da cewa tun a lokacin ɗaukar wannan shiri an yi hasashensa ne akan cewa duk waɗannan abubuwa za su faru a shekarar 2024. Sai gashi bayan shekara 14 abin ya zo ya faru sak kamar yadda aka nuna shi. Babu ko shakka wannan al'amari yana da ban mamaki. Na biyu, kimiyyar fassara yaren yara ƙanana marasa magana. A shekarar 1992, shirin The Simpsons ya nuna mana wata sabuwar kimiyya wadda ake amfani da ita wajen gano abin da yara marasa magana suke cewa. Babu ko shakka ba kowa ne zai yadda ba idan aka ce a tsakanin waɗannan 'yan shekaru za a iya samun na'ura makamanciyar wannan. Sai gashi kuma kwana-kwanan nan wani kamfani da ake kira da suna Sound Dream ya saki wata sabuwar fasaha mai suna Baby T, wato dai Baby Translate, ko kuma mu ce fassarar yaren yara. Da wannan na'urar iyaye za su iya ganewa idan yaronsu yana jin yunwa ko ya gaji ko yana jin bacci Ko yana jin fitsari ko kuma dai wani abu makamancin haka. Na uku, hasashen motoci masu tashi sama. A wani shirin The Simpsons na shekarar 2005 ya nuna jarumin Homer Simpson da kuma ɗansa Bart suna tuka wata mota mai tashi. Kamar haka sai gashi yau wani kamfani mai suna Samson Sky ya bayyana sabuwar fasaharsa ta mota mai tashi, wadda yawa lakabi da suna Switchblade, kuma a wannan shekarar har an fara samarwa ga ita ga masu saya. Babu ko shakka hasashen shirin fim ɗin The Simpsons na ci gaba da ɗaukar hankali matuƙa domin ya hasasho abubuwa da yawa wadda kuma suka faru a zahiri. Akwai hasashe da yawa wadda daga cikinsu akwai irin su hasashe a game da ƙa'idar cibiyar halitta wato equation of God particles, ga kuma hasashen samuwar agogo mai ƙwaƙwalwa wato smartwatch, hasashen sayewa kamfanin Fox wadda kamfanin Disney ya yi. Duka waɗannan abubuwan ya nuna su a zahiri kuma kai da kai, kuma kamar haka suka faru. Akwai irin waɗannan hasashe da yawa, amma insha Allahu za mu haɗu a gaba. A tare da ku Junaidu Tanko, ana tare.